Yaƙin da yake wakana tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran yana ci gaba da zafafa tare da ɗaukar sabon salo, wanda hakan yake girgiza duniya baki ɗaya. Masana sun ce rikicin ya kawo tsaiko ga zirga-zirgar jiragen ruwa masu dakon man fetur da iskar gas a mashigar ruwa ta Hormuz, wanda hakan yake haifar da gagarumin tasiri na koma baya ga tattalin arzikin duniya. Masana suna gargaɗin cewa wannan matsala kuma na iya jawo ƙarancin makamashin man fetur da iskar gas da kuma tashin farashin man fetur, kamar yadda aka fara gani yanzu a ƙasashe da dama a duniya. Ita dai wannan mashigar ruwa ta Hormuz ta kasance tana kusa da gabar kudancin ƙasar Iran, wanda ke da muhimmanci sosai a harkar kasuwancin man fetur ta duniya. An tabbatar da cewa ta wannan mashiga ne ta Hormuz jiragen dakon man fetur ke fitar da man da ƙasashen yankin tekun Fasha, musamman na ƙasashen Laraba irin su Saudi Arabia, Qatar, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Kuwait da Oman, suke fitar da man fetur ɗinsu zuwa kasuwannin duniya domin su sayar. An kiyasta cewa kusan kashi 1 cikin 5 na man fetur ɗin duniya yana ratsawa ta wannan mashiga ta Hormuz, tare da wasu manyan kayayyakin makamashi kamar irin su gas. Sai dai yanzu, sakamakon wannan yaƙi tsakanin Amurka da ƙasar Iran, zirga-zirgar jiragen dakon man fetur ta taƙaita ko kuma ta ma tsaya cak gaba ɗaya, inda cikin wannan satin ma ƙasar Iran ta ayyana mashigar a matsayin mashigar da ta rufe, kuma ta ayyana cewa duk jirage na dakon man fetur da suka ratsa ta wannan mashiga, to lallai ƙasar Iran ɗin za ta kai musu hari. Sai dai a jiya ne ƙasar Iran ɗin ta sassauta matsayarta, inda ta ce ta yadda ƙasashe da suke fitar da man fetur ɗinsu su ci gaba da fitar da man fetur, matuƙar waɗannan ƙasashe ba sa cikin wannan yaƙi da ita Iran ɗin take da Amurka. Wato dai duk ƙasar da take goyon bayan ƙasar Amurka, to lallai Iran ba za ta bari ta fitar da man fetur ɗinta ba. Haka kuma ƙasar Iran ta jaddada cewa wato jiragen ruwan dakon man fetur ɗin Amurka da Isra'ila haramun ne su shige ta wannan mashiga, kuma lallai suka yi ƙoƙarin ratsa wannan mashiga, to manyan dakarun sojin ruwa na ƙasar Iran ɗin za su farmake su. Masana kasuwar man fetur da iskar gas na duniya sun bayyana cewa wannan matsala ta fara tasiri sosai, ko kuma tasirinta ya fara kamari a yankin Gabas ta Tsakiya. Haka kuma tasirin ya fara haurawa zuwa ƙasashe da dama, wanda hakan yake kawo naƙasu musamman a masana'antu a sassa daban-daban na duniya. Wani masanin harkokin hada-hadan man fetur da iskar gas, Matt Smith na kamfanin bayanan kayayyaki na Kpler, ya ce miliyoyin gangar man fetur ne ke ratsa wannan mashiga a kowace rana. Ya ƙara da cewa ƙasashe da dama na yankin tekun Fasha ba su da wata hanya ta daban da za su bi wajen wato fitar da man fetur zuwa ƙasashe da dama. Amma kuma masana tattalin arzikin sun ƙara da cewa wannan rikici ya fara rushe wani muhimmin tunani da aka daɗe ana ɗauka cewar man fetur daga yankin tekun Fasha zai ci gaba da gudana ba tare da tangarɗa ba. Sai dai tunani ya fara canzawa yanzu sakamakon wannan yaƙi na Amurka da Iran, inda wannan mashiga ba a taɓa tunanin a wannan lokaci za a samu tsaikon shige da fice ta cikinta ba, sai gashi. Wanda hakan ya sa masana suka fara ba da shawarar cewar dole a fara nemo mafitar wasu hanyoyi na fitar da hanyar wato man fetur maimakon dogara da wato mashigar ruwa ta Hormuz. Wani masani kan kasuwar makamashi, Bob McNally, ya ce idan mashigar ruwa ta Hormuz ta ci gaba da kasancewa a rufe na tsawon wata guda, hakan zai girgiza tsarin tattalin arzikin duniya baki ɗaya. A yayin da wasu ƙasashe ke fuskantar matsin lamba sakamakon tashin farashin man, wasu ƙasashe kuma na iya amfana daga wannan yanayi, musamman ƙasashen da suke da arzikin man fetur, domin kuwa tashin hauhawar farashin man fetur ɗin zai ba ƙasashe, wato gwamnatocin ƙasashe masu arzikin man fetur, damar samun kuɗi sakamakon wannan yanayi.
Haka kuma muka duba wani hannu, za mu ga rikicin ya sa gwamnatin shugaba Donald Trump ta sassauta wasu takunkuman da ta kakaba wa man fetur na ƙasar Rasha na ɗan wani lokaci domin rage tashin farashin mai a kasuwannin duniya. Wato dai yanzu man fetur ɗin ƙasar wato Rasha ya zama abun buƙata kenan ga Amurka da ƙawayenta na yammacin Turai sakamakon wannan tsanani da ake fuskanta. Sai dai kuma akwai ƙasashe da dama, musamman a yankin nahiyar Asia, da suke fuskantar matsala mafi girma sakamakon wannan rikici. Domin kuwa kusan kashi 40 cikin 100 misali na man fetur ɗin da ke shiga zuwa ƙasar China yana ratsawa ne ta mashigar ruwa ta Hormuz, lamarin da kuma hakan ka iya jefa tattalin arzikin ƙasar China cikin matsin lamba sakamakon katse hada-hada ko shige da fice na man fetur da yake zuwa ƙasar China. Ko da yake China ta tara manyan ajiyoyin man fetur domin tunkarar irin wannan matsala, masana sun ce idan rikicin ya ɗau lokaci mai tsawo, to tattalin arzikin ƙasar zai iya fuskantar matsaloli. Ƙasashe kamar su India ma suna cikin haɗari saboda sun dogara sosai da man fetur da iskar gas da ke wucewa ta wannan mashiga ta Hormuz. A wasu ƙasashen nahiyar Asia kamar Thailand, Pakistan da Bangladesh, rahotanni sun nuna cewa an fara fuskantar ƙarancin man fetur da kuma layukan motoci a gidajen sayar da man fetur. A Amurka ma an riga an fara jin tasirin wannan rikici, inda farashin man fetur ya ƙaru da ɗigo 65 a kowace galan, wato farashin kowace galan tun bayan fara rikicin. Haka kuma farashin wato man jiragen sama da na dizal sun ƙaru da kusan kashi 25 cikin 100, lamarin da hakan zai iya jawo ƙarin kuɗin jirgin sama da kuma ƙarin farashin kayayyaki. Masana sun ce idan wannan rikici ya ɗauki lokaci mai tsawo, akwai yiwuwar tattalin arzikin duniya ya fada cikin matsananciyar koma baya. A cewar masani McNally, tattalin arzikin duniya ba zai iya ci gaba da bunƙasa ba idan aka katse kashi 20 cikin 100 na makamashin da ake amfani da shi. A halin yanzu dai duniya na sa ido sosai kan halin da ake ciki a mashigar ruwa ta Hormuz domin ganin ko zirga-zirgar jiragen dakon man fetur da iskar gas za ta koma yadda take a baya. Masana sun bayyana cewa duniya na fuskantar ɗaya daga cikin manyan tangarɗin makamashi na man fetur da iskar gas a tarihin duniya. Don haka masu fashin al'amuran yau da kullum da masu sharhi suke kira ga ƙasar Amurka da Iran da su kai zuciya nesa tare da komawa teburin sulhu domin kaucewa yanayin da zai jefa tattalin arzikin duniya a cikin haɗari.